A cikin tambayoyin, da fari, saboda wani dalili ne Yesu Kiristi zai bar almajiransa? Domin Yesu ya koma sama ya bar almajiransa a duniya. A wannan lokaci dai a cikin almajiransa da yawa ya zaɓi guda 12 ya maishe su manzanni. To wannan manzanni suna tare da shi har lokacin da ya tashi zuwa sama daga Dutsen Zaitun. Dalilin da ya sa ya bar su shi ne zai je ya shirya musu wuri. Wato mu ma yau almajiran Yesu Almasihu ne, ya tafi sama domin ya je ya shirya mana wuri. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya bar mu a wannan duniya domin mu ceto rayuka wanda ba su gaskanta da Almasihu ba kafin wannan babban rana ta zo. Dalilin da muke cikin wannan duniya, muna cikin duniyan nan ne a matsayin gishiri da kuma haske. Mun san alfanun gishiri. Gishiri dai ana amfani da ita ne domin ta ba wa miya zaƙinta kuma ta hana ta ruɓewa. Gishiri kuma magani ne, ana sa shi a cikin magunguna wanda yake sa baya yin expire a cikin lokaci. Sa'an nan gishiri taki ne, shi yasa akwai muna kira wata taki urea taki mai gishiri, domin takan sa ƙasa ta yi zafi ta ba da amfaninta. Gishiri kuma takan sa abu baya nitsewa, duk rafi ko ruwan da yake da gishiri abu baya nitsewa a cikinsa. Ɗaya daga ciki shi ne kamar in muka je a tekun da ake kira Mediterranean Sea, shi yasa muna ganin jirage suna yawo a kai ba su iya nitsewa, yana ɗaya daga cikin abubuwa. Idan kuma muka je wani teku da ake kira Salt Sea a zamanin Yesu Almasihu, wato tekun gishiri a ƙasar Isra'ila, ko ka kwanta a kai ko baka iya ruwa ba za ka nitse ba, domin gishiri takan ɗaga abu takan hana shi nitsewa. To mu masu bi mu ne muka zama gishiri na wannan duniya, muka sa duniyan nan bata ruɓe ba, mu ne kuma haskenta, mu ne mun sa duniya take ba da amfani da dai sauransu. So dalili da ya bar mu a wannan duniya kenan, amma zai dawo ya ɗauke mu idan lokaci ya yi. Wane alkawari ne Yesu ya ba almajiransa lokacin da ya bar su bisa ga Yahaya Sura 14 aya 3? Kamar da na faɗa, da dawowarsa dai zai zo ne domin ya karɓe mu zuwa wurinsa, domin ya ce zan je in shirya muku wuri, kadan na gama shiryawa zan zo in ɗauke ku. Kamar da muka sani cewa mutum baya yin aure sai ya shirya amarya ɗaki, to haka ne Almasihu zai je shirya mana wuri, domin shi ne zai zama ango, mu ikkilisiya wato duka wanda suka ba da gaskiya a gare shi mun zama amarya, domin za mu zauna ne tare da shi kud da kud har abada abadin ba za a rabu ba. To shi wannan shiri na aure yana nuna abin da zai faru ne nan gaba. Saboda haka zai dawo ya ɗauke mu wajen kansa domin mu zauna. Ba irin mulki na duniya ba. A nan duniya za ku ga shugaban ƙasa yana wani faɗa ne wadda aka yi katanga kamar na prison, kamar gidan yari. Amma a can babu wani katanga tsakaninmu da Allah. Littafi Mai Tsarki ya ce shi zai zama Ubangijinmu, mu za mu zama mutanensa, za mu zauna tare da shi har abada. So zai dawo ya ɗauke mu zuwa wajen kansa. Tambaya na gaba, lokacin da aka ɗauki Kiristi zuwa cikin sama, wani alkawari ne mala'iku suka bayar a Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 1? Wannan Yesu zai dawo kamar yadda kuka gan shi yana tafiya zuwa sama. Bayanin da mala'ika ya yi wa almajiransa kenan, kamar da kuka ga aka ɗauke shi zuwa sama, haka ne ma zai dawo domin ya ɗauke ku zuwa wajen kansa. So wannan muna da tabbaci zai dawo domin ya ɗauke mu. Wani bege ne mai albarka da kowane Kirista yake sa ido ya samu bisa ga Titus Sura 2 aya 13? Begen da duka kowane mai bi shi ne zuwa na ɗaukaka na babban Allahnmu da mai cetonmu Yesu Almasihu. Domin lokacin da zai dawo wannan duniya, za a canza mana kamani, za mu bar wannan jiki na turɓaya, jiki wanda yake shan wulakanci da ciwo da tsanani da wahala duka, za a canza mana, za a ba mu wani sabuwar jiki mai iko wadda mu ma za mu tashi zuwa sama ba tare da fuka-fukai ba.
To wannan jiki da shi za mu rayu har abada abadin. Za a canza wannan jiki na kaskanci, za a ba mu wata sabuwa. Wani irin kara guda uku ne za a ji idan Yesu ya sauko daga sama bisa ga Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 16? Da dai farko za mu ji babbar kara, shi ne alama na farko. Na biyu, za mu ji kira mai ƙarfi da muryar sarkin mala'iku. Wato sarkin mala'iku ɗin nan Yesu Almasihu ne da kansa zai yi wannan kira. Kamar yadda ya yi lokacin da yake cikin duniya da ya tashi La'azaru daga matattu. Bayan La'azaru ya mutu kwana 4, Yesu Almasihu ya tsaya a bakin kabarin ya ce, "La'azaru fito!" Ya yi kira da babban murya, La'azaru kuma ya tashi daga matattu. Ya yi kwatanci ne na abin da zai faru nan gaba, yadda zai tashe mu daga matattu zuwa rai madawwami. So zai yi kira. Mu wadda muke da rai za mu ji wannan kira. Matattu da suke cikin Kiristi za su fara wanzuwa, sai tare za mu je mu same shi a gizagizai. Alama na uku shine za a hura ƙaho na Allah. Wannan ƙaho in aka busa shi ko'ina a duniya za a ji. Saboda haka wannan zuwa waɗanda suka gaskanta da Yesu Almasihu su ne kaɗai za su ji wannan alamu. A ga duniya zai zama musu ga duhu sai bayan an doki sarkaka zuwa sama kafin za su ankara, kuma zai zama musu da latti. Saboda haka shi yasa yau ne ranar ceto ba gobe ba, babu wanda ya san gobe. Saboda haka mu zauna da shiri domin abubuwan da za su faru nan gaba. Sa'an nan tambaya na biye shi ne, ko dukan Kirista za su mutu ko za su yi barci lokacin zuwan Almasihu? Bisa ga Korintiya ta fari Sura 15 aya 51. Amsan ita ce a'a, ba dukanmu za mu yi barci ba. Almasihu zai zo ya taras da waɗansu suna da rai. Sa'an nan wanda suka mutu cikin Almasihu bacci suke yi, domin mutuwa ita ce wadda take zuwa na biyu, wadda za a hallaka mutane cikin jahannama su zauna tare da Shaiɗan har abada abadin. Amma dukan wanda suka gaskanta da Almasihu ko sun mutu za su rayu, domin Almasihu ya mutu a madadinmu. Shi yasa ya ce, "Ni ne tashin matattu, ni ne rai, duk wanda ya gaskanta da ni ko ya mutu zai rayu." Saboda haka maybe in ya mutu ya rabu da wannan jiki ne, amma bacci ne yake yi, rana na zuwa wadda za a tashe shi. Da kuma dukkanmu wadda muke da rai za mu wanzu lokaci ɗaya domin mu tarbi Almasihu a sararin sama. Sa'an nan a nan gaba zan mana bayani menene za a yi a wannan sararin sama ɗin na shekaru 7 kafin Almasihu da jama'a tasa mu dawo mulki a cikin wannan duniya. Tambaya na gaba, me zai faru da Kiristan da suka mutu a wannan lokaci? A Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 16. Dukkan wanda suka mutu, wato matattu cikin Kiristi, za su ji kira wanda zai yi kamar yadda tashi La'azaru ya ce, "La'azaru fito," La'azaru ya tashi daga matattu. Haka ne dukkan masu bi za su ji kira, za a kira su da sunansu. Kira ɗaya ne amma kowa zai ji sunansa. Za mu tashi daga matattu. Yayin da muka tashi daga matattu sannan za mu wanzu. Shi yasa ake kira fyaucewa. Fyaucewa shi ne a ɗauke abu kamar inda ɗan shilwa yake ɗaukan ɗan kaza zuwa sama, to haka ne za a fyauce mu zuwa sama. A tambaya na gaba ita ce, waɗanne abu biyu za su faru ga dukkan Kirista ko sun mutu ko ba su mutu ba? Bisa ga Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 17 da Korintiya ta fari Sura 15 aya 51 da kuma Tessalonikawa ɗin nan ta fari Sura 4 aya 18. Ga abubuwan da za su faru. Za a canza kamaninmu. Wannan jiki da na gaya mana wadda muke rayuwa da shi turbaya ƙasa ne. Domin in muka koma littafin Farawa Sura 2 aya 7 ya ce Allah ya siffanta turbaya ƙasa, Sai ya hura a ramin hancinsa a lumfashi na rai, sai mutum ya zama rayayyen taliki. Da shike mu turbaya ƙasa ne, wannan jiki zai koma turbaya. Shi yasa a mutuwa akan je a bizne mutum a ƙasa, zai kuma ya ruɓe domin mu turbaya ne. Amma za a ba mu wata jiki, za a canza kamaninmu, sa'an nan a fyauce mu zuwa sama, domin ba da wannan jiki za mu tafi ba. So mu san da wannan. Tambaya na gaba, ko waɗannan Kirista za su sake rabuwa da Ubangiji bisa ga Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 17? Amsan shi ne a'a, ba za mu ƙara rabuwa ba, za mu zauna tare da Almasihu har abada abadin. Idan kuma aka ce har abada abadin, wato rayuwa ce wadda ba ta da ƙarshe. Ba ta da ƙarshe, ba miliyan 1 ba, ba biliyan 1 ba, ba tiriliyan 1 ba, amma har abada abadin. Wannan kalma na har abada abadin ya samo wata asali ne daga wata kalma na Helenanci wadda suke kira Gehenna. Wuri ne wadda ake zubar da shara, ana ƙonewa dare da rana, ana zuba shara yana ƙonewa har abada abadin. To tun da wurin sun girma har sun mutu, sun haifi 'ya'ya, sun ga wannan waje yana ta kan cin gaba, sai aka iya gane, aka iya fahimtar me har abada abadin, wato babu ƙarshe. Saboda haka za mu zauna da Almasihu a can sama har abada abadin. Ga wanda kuma za su shiga hukunci, su ma kazalika har abada abadin za su ƙone cikin jahannama. Babu wani abu kuma da za a cece su. Saboda haka yanzu ne lokaci na canza rayuwa, na ɗaukan yanke shawara mai kyau, mutum ya gaskanta domin ya guje wa fushin Allah mai zuwa. Tambaya na gaba, wani canji za mu samu a cikinmu randa muka ga Ubangiji bisa ga Yahaya Sura 3 aya 2? Za mu zama kamar Allah. Allah ruhu ne, mu ma za a canza kamaninmu, za a ba mu irin ruhu na Allah domin mu rayu har abada. Mun sani ruhu baya mutuwa, wannan jiki ne ke mutuwa. To mu ma za mu zama kamar Allah, dalili kenan da yasa za mu rayu har abada abadin. Saboda haka duk wanda yake son ya rayu, yau ne ranar ceto, yau ne ranar alheri, ba sai gobe ba, sai ya gaskanta da Yesu Almasihu, domin shi ne hanya, shi ne gaskiya, shi ne rai. Babu mai zuwa wajen Allah sai ta wajensa bisa ga Yahaya Sura 14 aya 6. Babu wani annabi ko mutum ko wani ruhu da ya taɓa faɗan wannan kalma sai Yesu Almasihu shi kaɗai, kuma babu wanda zai iya faɗa, domin ranar da ya faɗa ba zai sha ba, domin Allah Allah ne kuma ba zai taɓa zama mutum ba, sai dai ya ɗauki kamanin ɗan adam. Waɗanne kalmomi biyu ne Bulus ya mora ya bayyana a jikin Kirista bayan tashi daga matattu a Korintiya ta fari Sura 15 aya 53? Jikin nan, manzo Bulus ya yi bayani, ya ce mai jiki ne na rashin ruba, wato ba zai ƙara rubewa ba, sannan jiki ne wadda bayya mutuwa. Jikin ba zai ruba ba, ba kuwa zai mutu ba. To shi ne waɗansu abubuwa biyu da ya kamata mu sani game da wannan jiki da za a ba mu. Tambaya na gaba, yaya Littafi Mai Tsarki ya bayyana bikin da Kirista za su yi a Wahayi ta Yahaya Sura 19 aya 9? Bikin nan shi ne biki da ake kira bikin angwanci na ɗan rago. Wane ne ango? Yesu Almasihu shi ne ango, kuma shi ne ɗan rago na Allah wadda ya miƙa kansa aka yi layya da shi domin gafarar zunuban ‘yan Adam. Lokacin da aka gicciye shi, jinin da ya zubar, domin ba a gafara sai da jini. A tsohuwar alkawali, a zamanin dokoki a Attaura, sai a yanka dabba a zubar da jini domin gafarar zunubai. To amma Almasihu shi ya zo wannan duniya ya miƙa kansa a matsayin ɗan rago na Allah, aka kashe shi, aka zubar da jininsa a kan gicciye, ya ce an gama. An gama mene ne? Ceton ‘yan Adam ga duka mai ba da gaskiya ya rayu har abada abadin. Saboda haka a cikin tsohuwar alkawali.
Shi ne Almasihu ne kwatancin maciji da aka ɗaga a hamada ga dukkan ‘'ya'yan Isra'ila da suka gani suka rayu bayan macizai sun sassare su domin sun sa musu guba, domin zunubi guba ne. Wato kwatancin shi ne Shaiɗan ya sa mana guba tun daga gonar Adini na zunubi. To ga duk wanda ya kalli Almasihu, wannan macijin ƙarfe da Musa ya ɗaga a hamada yana nuna hoto ne na Yesu Almasihu wanda zai zo ya mutu a kan gicciye a sabon alkawari ga wanda ya ba da gaskiya ya rayu. A wannan lokaci kuwa duk Isra'ilawa da suka ɗaga ido suka kalla sun rayu, wanda suka kalla sun mutu. So alamarin zuwa sama ba da gaskiya ne tutur, babu wani abu a ciki. Ayyuka zai ba mu lada ne bayan mun je sama, amma ba ayyuka ne zai ba mu ceto ba. Waɗansu suna maganar lada, suna maganar ayyuka, amma bangaskiya kaɗai za ta kai mu sama. Sannan ayyukan da muka yi a duniya shi ne za a auna, za a kwatanta su da wuta. Idan naka ta ƙone, ka sha asara, idan naka ya tsaya, a baka lada wanda ya yi wajibci aikin da ka yi. Saboda haka amma babban shi ne ba da gaskiya cikin Yesu Almasihu. In ka yarda ya mutu akan gicciye domin zunubanka, za ka rayu. Shi ne yadda asalin makasudin yake, ba ayyuka take ba.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.